Allah ya ba mu lada inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Gafata malam, bani da halin fidda kai na mutum 10, sai aka bani na mutum 10, wai sai aka ce ba zan ci ba sai dai na fiddawa kaina. In ji wa? Ai shi fidda kai ko ka bayar ne ko a baka. Lokacin da baka da hali to ka faɗi daga cikin masu bayyawa ka koma cikin masu karɓa. So da aka to kai da ka karɓa kuma ka bawa. Shine an ka karɓa ci za ka yi. In an baka ai ba wani za in ka ba wani to kai kuma yanzu ya za a kenan. To me amfanin bakan? Ko a baka ne ko ka bayar. So in ka baka da halin da zaka bayar sai ka koma cikin masu karɓa. So da haka yanzu kai halinka ya nuna kana cikin masu karɓa ne. In an baka sai ka je ka ci kai da iyalanka. Kuma in aka ce misali kai ka ba wani, shi ma da aka ba sai aka ce ya ba wani, to kaga abin zai ta zagayawa kenan, ba a san inda zai fada ba. Kuma so ake a wadatar da mutane su samu abin da za su yi tuwon sallah a ranar. Malam, hukuncin wanda ya san gaskiya da za ta taimaki al'umma amma ya ɓoye gaskiya saboda tsaro ko tsoro? Eh, akwai inda ake ɓoye gaskiya idan ka san gaskiya za ta jawo rikici ko ta jawo rigima. Ba komai aka sani ake faɗa ba, ba kuma komai ya taso sai ka tsoma baki ba, ba kuma komai ne za ka yi magana ba. Kamata ya ka san kiman magana, ka san inda ya kamata ka saka ta, ka san kuma cewa in ka faɗi magana matsala za ta ware, ba ƙara matsalar za ta yi ba. Shi yasa a lokacin sahabbai an tashi fitina ta taso sai su ja bakin su su shiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana halin fitina, ka gan kayi magana ƙara wuta za ta yi, ƙara rudu za ta yi, hayaniya za ta ƙara kawowa, to sai ka ja bakin ka kai shiru. Ba kuma wanda ya isa ya saka kai magana dan ba aikin sa kake ba. To da haka wannan yanayi in an shiga yanayi na wannan zaka iya yin saboda tsoro, tsoron ma za ka iya sa ka ƙi magana. Tsoron za a kashe ka ba ka shiru ba, tsoron za a cutar da kai sai ka shiru. Baka raja mina khaifan ya taraqab, sai ka shiru. An ce me ka ce tsoro nake ji, kai jarumi ne faɗi. Ko ka ja baki ka shiru. Saboda haka akwai yanayi yanayi yanayi. Akwai yanayi da za ka yi magana, akwai yanayi da rashin magana shine magana. Saboda haka shi yasa aka ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alheri ko ya shiru. Akwai lokacin da yin magana ya fi shiru, akwai lokacin da yin shiru ya fi magana, akwai lokacin da magana sai ka lissafa ta. Sayyidina Ali Allah ya ƙara masa yarda yake cewa ba za ka gaya wa mutane wata mas'ala da tafi ƙarfin ƙwaƙwalansu ba sai ta kasance fitina ga wasu. Ya ce kuna so a dinga ƙaryata Allah da manzansa? In kuna faɗan maganganun da bai kai ƙwaƙwalen mutane ba to za ku iya haifar musu da fitina. Yana na cin Sahihul Bukhari. Shi yasa wani abin shiru ya fi. Malam idan menene wannan? Oke, yake cewa idan shika ya kasance guda uku ne ta yi aure za a sake sabon. A to ai uku ma ai ba magana uku muke ba dama. Shi uku dama an yi uku ta yi aure ai wannan ukun sun rushe, sabon lissafi za a kare. Dama uku ne ƙarshen ai. Fa in tsallaqaha fala tahillu bi hatta tankiha zawjan ghayr. Fa in tsallaqaha nabiyyun fala juna alaihi ma an yataraja'a in dhanna an yuqima hududallah. Sadaka Allah ya warware wannan a cikin ayar da muka karanta cewa idan miji na farko ya mata saki na uku to ba ta halatta a gare shi har sai ta yi aure. Sai ce in kuma ya sake ta, yana nufin mijin na biyu in ya sake ta to shine take da iko ta koma gidan mijinta. Amma mun faɗi auren kala nawa ne? Biyar ne. Muka ce huɗu daga ciki, uku daga ciki an yi ittifaki ba za ta koma ba domin auren haɗin baki ne. Ɗaya daga ciki an yi saɓani, ɗaya kuma an yi ittifaki za ta iya komawa. Mun ba da misali ma wani ustazu da aka sa shi a wannan matsalar. Gudunmawa ta alat 17,550 daga makarantar Zaid bin Thabit, 10,000 daga Habiba Sani, mafiyata da 'yar uwarta da ita kanta, Allah biya musu bukatunsu. 25,000 daga Baba Yusuf, 10,000 daga Nadiya ko? Nadiya Abdullahi. Da wannan wani suna ne dai gashi na yadda muka gani haka muka karanta, wanda ya ji ba a karanta sunansa daidai ba sai ya haƙuri. 5,000 Safiyanu Muhammad, 10,000 daga Amina Abdurrahman, 5,000 daga Jibrin Abdulaziz, 5,000 daga wani bawan Allah, 15,000 daga wasu bayan Allah, 43,000 daga ɗaiɗaiku, 11,800 daga ɗaiɗaiku shi ma. Sai yadin shadda goma goma guda 10, sai atamfa ita ma guda 10 daga Alhaji Baffa mai kamfanin Yambeli. To Allah saka da alheri. Kayan sallah guda 60 ga marayu maza da matansu daga Profesa Sadiq Umar Abubakar. Profesa, Allah saka da alheri. Takalma kafa 60 daga Dr. Abubakar Sani Abdullahi a ba marayu. Allah biya musu bukatunsu, Dr. Allah saka da alheri. Mahaifina, sai masu addu'o'i, mahaifina da mijina suna cikin halin kakanikayi, a taya mu da addu'a Allah ya warware musu. Ina da yara mata shida, Allah ya ba su mazaje na rai. Allah ya fito miki da yadda zaki aurar da duk mutumin da ta ce ko mace ko namiji ya ce yana da 'ya'ya mata a gabansa, wallahi ina tausaya masa. Saboda kana da 'ya'ya mata kullum gaban ka faɗuwa yake, kada wani mugu ya zo ya lalata maka su. Sannan kuma in ma mai auren ya zo, kana tunanin wa za ka ba, ba za ta dawo ba, sai ka ba wani wata 6 sai dama da ita gida. Shi yasa sai mun dinga sujjada muna yi wa Allah kuka, Allah ka bani 'ya'ya mata a zamanin da mutane kaɗan ne suke da kirki. Allah ina roƙonka ka haɗa su da mutanen kirki waɗanda za su riƙe su da amana. Allah ka tsare su daga kuraye su kawo musu farmaki. Da wata tace mu malam mutum huɗu suna zuwa neman aure na, amma kowanne sai ya kawo hannuna, hannu zai taɓa ni in kore shi. To kaga wannan ta nuna mutum ne kirki ce. Tace so huɗu ba samu ne ba ai ba, amma kowa zo, ko zo da maganar wasa ko zo da zancen banza. Tace ni ko ba na yarda da wannan. Saboda haka kullum ina shawartar mata da kar su ba da kofawa kuraye su bata musu rayuwa kuma su gudu su basu. Allah ya kawo muku mafita. Duk wanda yake da ya mace a gabansa yake son ya aurar da ita, Allah ya kawo mata miji na gari. Allah ya tsare masa mutuncinta da tarbiyyarta. Allah ya tsare ta daga duk abin da zai bata mata rayuwa, ya kawo mata miji na gari. Ina neman addu'a Allah ya bani me addu'a kuma shekara 5 ina neman aiki, a sa na addu'a. To Allah ya kawo yadda za yi. An yi kidnapping ɗin ɗan uwana, suna neman miliyan 20, a taya mu da addu'a. To Allah ya kawo mafita, Allah ya kawo sauƙi. To shi harkar kidnapping ɗin nan, da an ce kuɗi a hannun mutane suna shan wahala, kuma tunda aka ce an dawo da cash ɗin nan kuma sai yanzu kidnapping ya sake dawo. Wannan musifa ce. Ba kuɗi a hannun mutane musifa, kuɗi ya dawo musifa. Wallahi mai istighfari, ba maganan kuɗi ko rashin kuɗi ne zai ware matsalar nan ba, kawai mu koma ga Allah, mu istighfari, mu tuba, mu gyara halayenmu. Kun ga da an ce ba kuɗi muna ta tsitsi tsitsi, kuɗi ya dawo kuma yan kidnapping sun dawo. Miliyan 20, ina za a samu miliyan 20? Kuma hada wani shar'i su ce sababbi ko su ce tsofaffi rabi sababbi rabi. Wannan musifa Allah ka mana ƙarshen ta. Allah ka shiga lamarin nan namu. Allah yadda kai mana maganin wasu matsaloli da yawa da suka fi ƙarfin mu, Allah kai mana maganin ita ma wannan matsalar. Sauran masu bukatu na alheri duka muna tawassuli bi asma'illahi husna wa sifatihil ula. Allah ya biya mana dukkan bukatunmu. Allah ya tsare mana abinki. Allah ya inganta rayuwarmu. Waɗannan darare masu albarka, Allah ta'ala ya sa duk abin da ake raba na alheri a ciki muna da rabo. Allah muna roƙonsa afuwarsa da rahamarsa da jin kansa da yake raba, Allah ya sa muna da rabo. Allah ya mana gamdakatar da daren Lailatul Qadari. Abinda Allah ta'ala Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa na gafaran nan guda uku, Allah ya sa mu samu. Man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi, Allah ya sa muna ciki. Man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi, Allah ya sa muna ciki. Man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi, Allah ya sa muna ciki. Allah ta'ala duk abin da zaka raba na rahama da jin kai da albarka da alkhairi da gafara da shiga aljanna da yafa zunubi da saukar da albarka da jin kai, Allah ka sa duk muna ciki. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.